Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم، ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce mana: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله. Kada ku zagi gumaka waɗanda suke bauta ma ba Allah ba maɗaukakin sarki. Da kun kai haka nan, فيسبوا الله, su ku su zagi Allah, عدوا بغير علم. Idan aka ce عدوا, ana nufin bisa ƙetare iyaka, babu wani ilimi na sanin wanda ya cancanta a zage shi. Haka wannan aya tana hana mu na zagin waɗanda mushrikai suke bauta ma, ko gumaka ko ba gumaka ba, ba don komi ba sai don kada su zagi Allah maɗaukakin sarki. Shi ne yasa zo daga Ibn Abbas yake cewa قالت قريش لأبي طالب, Qurayshawa sun ce ma Abu Talib, إما أن تنهى محمدا وأصحابه عن سب آلهتنا. Sun ka ce mai ko dai ka hana ɗanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi bar zagin allolin shi da sahabbai ne, وإما أن نسب إلهه, ko dai mu ko mu zagi abin bauta tai kamar da shi ke mana. To sai aka saukar da wannan aya. Don haka shi a dalilin saukar ta. Kuma kamar da muka ishara jiya cewa wannan aya Imam Malik yana kafa hujja da ita wurin abin da aka ce ma saddud zari'a, kamar da shi mai littafin zai ambata mana. Don lokacin da ka ce ka zage nasu Allah, kaga dai su gumaka ne, ba su laifin komi ba, sai ka zage su. Na biyu kuma, wannan zagin da kai musu shi zai jawo su ko so su zagi Allah maɗaukakin sarki. Shi ne akwai subbullaha, sai su zagi Allah maɗaukakin sarki عدوا, تجاوزا عن الحق, don ƙetare iyaka, بغير علم بمن يليق به السب, ba tare da sanin wane ne zagi ya cancanta gare shi ba. Sai ma da ce وفيه دليل, cikin wannan magana akwai dalili على أن الطاعة إن أدت إلى معصية راجحة. Lalle aikin da'a in shina bayarsuwa zuwa ga sabon Allah wanda ya rinjaya, وجب تركها, to ya zama wajibi wannan aikin da'a a bar shi. Idan za ka aikata wani aiki wanda an da'a ga Allah maɗaukin sarki, amma sanadiyar wannan aiki wanda ka aikata zai sa shiga sabon Allah shi faru sanadiyar wannan aikin da'a da ka aikata, to ya zama wajibi ka bar shi. Wannan ka'ida ta a wurin malaman alƙawa'idul fiqhiyya cewa duk aikin da'a wanda zai bayar suwa zuwa ga sabon Allah wanda ya rinjaya, to ya zama wajibi wannan aikin da'a kada aikata shi. Yasa an ka samu magana daga Jamaluddin Al-Qasimi, shi ko saboda Ibn al-Faris, wurin bayanin wagga aya, ya ce annahu متى خيف من سب الكفار وأصنامهم, duk lokacin da an kai tsoro daga zagin kafirai da gumakansu, ko kuma coci ko cross ko abin da ya kama da shi, أن يسبوا الله, za su zagi Allah, أو رسوله, ko su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, أو القرآن, ko zagi Qur'ani, to لم يجز أن يسبوا آلهتهم. Malai su bai halatta a zagi allolinsu. Da aka san mutane sun kiyaye. Idan ya kai cewa in kun ka taɓa coci yana kai su taɓa masallaci, to yanzu bai halatta ku taɓa coci ba. Sau mu a wurin mu coci ba don ƙwarai, masallaci a ɗakin Allah.
Duk duniya babu inda Allah ya so kamar masallaci. To idan kuka tafi kuma kona coci, zai sa kafirai su rama su kona masallaci, to kada ka kona wannan coci. Ko idan ka je ka kare cross, zai kawo su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan cross ka haka ta. Duk lokacin da dai an kari tsoron idan an kawo kafirai wani abu za su keta alfarma addinin Allah madaukakin sarki, yanzu bai halatta ka take aikata wannan aiki. Dan kada su kuma kayan laifi. Ya ce wa bihi ta'allaka ulama'una fi saddi zara'i. Kuma da wannan aya ya ce malaman mu 'yan Malikiya sun ka ratayu a wurin toshe ɓanna. Duk inda aka wata hanya wadda ɓanna, sai a toshe ta. Shi a dalili na Imam Malik, don kusa na ganin shi ya yi ƙarfi wurin aiki da saddu zari'a ko saddu zara'i. Dama daga cikin hanyoyin ana ce masadir shari'a, hanyoyin samun shari'a suna da yawa. Na farko Qur'ani shi a babba, sannan sunna, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ce sources of shari'a, sannan a to ga ijma'i, a to ga kiyasi, a kawo su saddu zari'a. To shi ma Malik ya ka hujja da wagga aya a wurin saddu zari'a. Malik ce wa hiya kullu ja'izin fi zahiri. Shi saddu zari'a shine dukkanin abin da a ja'izi, abin da halattacce, amma fi zahiri a bayyane, abin da a bayyane halatta na, yumkinu an yusila ila al-mahzur, amma shi na yiwuwa shi ko ya kai zuwa ga abin da a haramu, to wani abin sai a hana shi. Abu na wanda halatta na, a zahiri halatta na, amma kuma aikata shi zai kai zuwa ga aikata abin da a haramu, to yanzu haramta shi, shi aka ce masa saddu zari'a. Kuma wasu abubuwa na shari'a ko a Qur'ani ko a sunna da wani sahabbai suna nuna saddu zari'a. Ya zo daga ciki misalin ba su na saddu zari'a, an hana, shari'a ta hana namiji da mace su keɓanta, babu zu muharrami ga wannan mace. Kuma wanga asali kaɗaita ba laifi na ba, amma shi na kai zuwa ga zina ko abin da Allah bai so, to sai an ka haramta kaɗaituwar namiji da mace. To irin wannan shi aka ce ma saddu zari'a, toshe hanya wadda a ta ɓanna. Shi daga ciki musamman ga uwaye, idan yara sun kai shekara 7, to sai a raba su a wurin kwanci, ma'ana gehen kwanan maza daban, gehen kwanan mata daban. Don mi? Don saddu zari'a. Idan suna dunkulewa cikin zane guda, to wannan shi na kai ga abin da shari'a ba ta so tsakanin yara. Don sai an ka hana haka. Duk lokacin da suka kai shekara 7, a daga 7, to zai kasance ɗakin shinhiɗar kwanan maza daban, kuma shinhiɗar kwanan mata daban. Sai ya ci misalai na saddu zari'a. Yana daga cikin misali na saddu zari'a, saisuwa makamai a lokacin fitina, a lokacin tsoro, a lokacin tashin hankali, a lokacin yaƙe-yaƙe. Da sai kasance su an hana saisuwa makamai ga ɗaiɗaikun mutane. Don idan kowa mallaki makami, to ta'addanci zai yawa, kashe-kashe za su yawa. Yanzu shari'a ta hana idan ana lokacin fitina, to ba za a saisuwa makamai ba. To ga shi na kan saddu zari'a, ko suna ma wani cikin amfani, kuma suna amfani a wagga aya. Shi daga ciki cewa idan wani ya bayyana shi ka neman wance, har an kai tambaya, magana ta yi nisa, yanzu haramun na wani hito shi ma shi biɗa cikin biɗa ta. Shi ko don mi? Don zai kawo ƙiyayya tsakanin su. Lalle in ka shigo ciki ka an shiga mata, to gida kai ce sai lahira, sai lahira. Shi kuma musulunci bai son adawa da ƙiyayya tsakanin musulmai. Don haka sai shari'a ta hana. In dai an kawo wani tambaya da wance, ko ba a tambaya ba, in dai magana ta yi nisa, to yanzu haramun na shi ko zai kuma ya shigo ciki don shi anshe ta. Haka daga cikin saddu zari'a, mutum ya to ya gina rijiya sama hanya don mutane suna iya halaka. Duka misalai suna da yawa. To wagga aya da makamaninta ta yi da Imam Malik ya kafa hujja wurin haramta wasu abubuwa ko za su nuna makarihi wanda asali su ba haramun na ba, amma suna kai ga haramun, kamar wanga. Don ka ci ka zagi gunki laifi kai ba kai laifi ba. To amma in ka zagi gunki, shi ko zai zai zagi Allah, to shi Allah. Yanzu sai an ka hana duk wani abin bauta na mushrikai, ka je ka zage shi ko ka aibanta shi don gudun kar su ma ta'annuti ga addinin musulunci. Allah shi ne jagora. Yace wa dalla aidan, kuma wannan aya ta nuni annal muhiqqa yakuffu an haqqihi.
Cewa lallai idan mutum ya cancanci wani abu, to yanzu shi na iya kamewa daga wani haƙƙin nashi. In adda ila dararin diniyin, idan wannan haƙƙi nashi shi na kaga ga cuta ta addini. Amma in kana alhaqqu jaizan, idan wannan haƙƙi nashi halatta na ba wajibi na ba, abin halatta na ba wajibi na ba, haƙƙin kana, amma shi na iya kai zuwa ga cuta ta addini, to sai a kame daga wannan haƙƙi. To ya shigo cikin wagga aya wadda muka bayani akan ta. Yasa aka samu hadisi a zamanin Sayyidina Umar, yake ce ma alƙalai kada su yi saurin yanke hukunci a tsakanin yan uwa. Idan ana wasu ma tsakanin yan uwa, wa da ƙane ko ɗa da mahaifi, to kai a saurin yanke hukunci don tsoron kada zumunta ta yanke, sai da a yi maslaha, a yi sulhu tsakaninsu. Don yanke zumunta addini bai so ne. Za ka zuwa da ƙane aka jaye hili, kuma tabbas hilin gana wa ne shi a dafi ne bisa ga hujjoji, wani ƙari na da iya sulhu tsakaninsu domin kada wannan zumunta ta su ta yanke. Shi na malamin suka bi. Amma ya bana jaiz, ya ce wa in kana wajiban, to amma idan kasance wajibi ne, fala yatrukuhu illa li a'zama minhu, to ba shi bari ne sai ga wata maslaha wadda ta hita girma. Duka dai wanga muna samu a ga aya. Yasa Imam Muslim yake cewa wa qad istadallu biha ala suqudi wujubil amri bil ma'ruf. Ana kawo hujja da wanga aya akan wajibcin kwaduwar umarni da kyakkyawa ko kuma hani da mummuna, idan ya kasance abin da ya shi muni na biyowa baya. To yanzu ga wajibcin ya haɗu gare ka. Can baya mun karanta cewa wajibi na fardu kifaya mutane su umarni da abin da ake kyakkyawa kuma su yi hani da abin da an munkari, mugun aiki. To ya kasance yanzu hana wannan munkari shina kawo wata ɓanna wadda ta yi wannan. To yanzu farin ciki haɗu gare ka, kana cikin asaba Allah kuma kai shi ba kai laifi ba. Da ya kace kai magana, abin da zai biya baya zai yi wannan. To duk wata aya ta nuna mana haka nan na cewa fala wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kada ku zagi abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba, gumaka kenan. In kuma ga su kusa su zagi Allah bisa ga zalunci ba tare da wani ilimi ba. Allah ya shi jagora. Allah ce kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Allah ce kadhalika, ma hakan da kama zayyana li haula'i ma hum alaihi, kamar yadda muka ƙawata ma wa'inga abin da suke akai ne, to zayyana li kulli ummatin amalahum, kowace al'umma mu ƙawata ta nata aiki, min alkhairi wa sharri, na alkhairi ko kuma na sharri. Da haka idan kana mutumin kirki, sai a ƙawata ma aikata aiki na alkhairi don ka samu sakamako na alkhairi. Idan kuma kana mugun mutum, to za a ƙawata ma aiki wanda an na sharri don ka samu sakamako wanda an na sharri. Kuma haka ya yi bayani a cikin hadisi cewa Allah ya san wanda an ɗan wuta, ya san wanda an ɗan aljanna. Sabai suka ce manzo Allah, to in dai ba haka naku, to don me za mu mutum mai aiki? Miya wani sallar da muka yi, miya wani azumin da muka yi, da sadaka da karatun Qur'ani, in dai an san ɗan aljanna, an san ɗan wuta? Sai ya ce i'malu, ku je ku yi aiki, fa kullu muyassarun lima khuliqa la. To kowane mutum za a sauwaƙe mai shi aiki ga abin da an halicce shi. In halicce ka don ka shiga wuta, to za a sauwaƙe ma aiki na 'yan wuta, za ka ba a kojin nauyin sabon Allah. Allah ya tsare mu. Idan kuma halicce ka don aljanna, Allah ya sa mu ciki, to za a sauwaƙe ma aiki na 'yan aljanna. Yasa wani bai jin wahala azumi. So insha Allah aka haka ana halicce shi. To shine aka zalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Kamar haka na kowace al'umma mu a ƙawata mata nata aiki, inna alkhairi inna sharri. To aka ga fa tubu, sai su aikata wannan aiki. Thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan makomarsu tana ga wurin ubangijinsu. Shi ko fil akhirati, al akhirah. Kowa na duniya zai aiki wanda Allah ya ƙawata mai, amma kuma tana wurin Allah madaukakin sarki. Fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sai Allah shi ba su labari kan suna aikatawa a nan duniya. Fa yujazihim alayhi, don haka sai Allah ya saka musu akan abin da sun ka aikata. Allah ya samu ga aikin alkhairi. Wa aqsamu billahi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها
Cewa sun ce manzon Allah in gaskiya yake shi annabi na, to don ba a su kuma mala'iku ba don su kawo hujja akan cewa lalle shi Allah ya aiko shi? Shi yana da kace wa aqsamu, kufaru Makka, kayan Makka sun rance da Allah, shi a aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rance da Allah gaskiyar rantsuwarsu, la in ja'atuhum ayatun, lalle idan wata aya ta zo musu, mimma qtarahu, da yaro sun ka nema wanda ka nuni akan gaskiyar kai manzon Allah, la yu'minunna biha, za su yi imani da wannan aya. Suna magana don wani ta'annuti ga manzon Allah, sun ce bai iyawa, sun ka ce lalle lalle in haka mana wata aya da wurin Ubangijinka wanda ka nuna cewa kai Allah ya kudu, za mu imani da kai. Allah ya ce kul, ka ce musu, innamal ayatu inda Allah, lalle ayoyi suna wurin Allah madaukakin sarki, yunazziluha kama ya sha'u, kuma ce yanziluha, Allah yana saukar da su kama ya sha'u, yadda yake so. Wa inna ma ana nadhir, abin sani kawai ni gargaɗi da sama kaina, iyaka ta ɗan muku wa'azi da jan kunne da abin da Allah ya saukar mini. Amma kawo wata aya, wannan ba aiki nana ba. Wani yunazziluha, Allah shi ka saukar da su kamar da ya kaso. Wa kana almu'minuna yatamannawna maji al-ayi al-muqtariha, mu'minai sun kasance suna gurin tahowat ayoyi waɗanda an ka nema, wanda su mushrika sun ka nema, li'allaha takunu sababan li imanihim, wai tsammanin idan aka saukar da aya shi na kasancewa dalilin imaninsu. Misali kamar Samudawa sun ka nemi cewa shi Annabi Salih shi ka musu taguwa, su ma suka so a ba matsala irin wannan aya wadda ido hadin ba Qur'ani ba. Qur'ani ga cika tuna kai so maka mu gani irin sanda Annabi Musa, mu gane ka da irin ta, ko mu ga ma'ida tare na abinci na Annabi Isa, lokacin za mu imani da kai. Don haka sai muminai sun ka ta burin inda ce Allah ya saukar da aya su imani mu huta. Allah faradda Allahu zalika alaihim, don haka sai Allah ba su martani su muminai bi qawlihi: wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Ai ku ba ku sani ba, ko da ayoyi sun taho ba za su yi imani ba. Na makan garuruna na ku ita batun su, ko da waɗannan ayoyi sun taho to ba za su yi imani ba, ku ita batun su dai. Lima sabaka fi ilmin lahi, saboda abin da ya gabata na ilimin Allah tun a Lauhul Mahfuz, bai kaddaro musu yin imani ba. Don haka ko da an kawo ayan, an kawo ta aya, ba za su imani ba. Don haka ba wa fa'ida kawo aya. Dama ana ba da mu'jiza na da mutane samu izina su imani, to ba su muza ta wannan bai da fa'ida. Yasa Allah bai saukar da wannan aya. Wa nuqallibu afidatahum.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ƙyale su. Wa nuqallibu afidatahum anil haqqi. Allah ya ce muna juya, muna jujjuya zukatansu daga gaskiya. Da haka gaskiya suna gani, fala yafhamunahu, ba su fahimtar ta, don an riga an karkatar da zuciyarsu, ba su fahimtar duk abin da manzo Allah ya zo da shi, don aiki Allah ne madaukakin sarki. Wa absarahum, kuma muna juyar da, muna karkatar da ganin su daga gaskiya, fala yarawnahu, da ba su ganin gaskiya. Don haka ga wala yu'minuna wa in ja'at, ko da ko aya ta taho ba za su yi imani ba, don zuciyar tasu Allah ya riga juyar da ita. Haka nan kuma ganin su Allah ya juyar da shi, ba za su yi imani ba. Shi na kawai bayan cikin Suratul Anfal, wa alamu anna la yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi, cewa Allah na shiga tsakanin mutum da zuciya ta, da ba za ka yi imani ba. Yasa ya zo a hadisi wani wani gwagwa ya so a cikin littafi ne daidai sharhin wagga aya, cewa Allah ce ma min qalbin illa huwa bayna isba'aini min asabi rabbil alamin. Babu wata zuciya face wannan zuciya tana tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun ubangijin talikai. Wannan hadisi kuma ya inganta, ya tafi da Ramadan ta zuciyar kowa ta tsakanin yatsa biyu yatsan Allah madaukakin sarki. Idza sha'a an yuqimahu aqamahu. Idan Allah ya ga dama shi aza wannan zuciya tunan cewa Allah da'a, sai Allah shi. Wa in sha'a an yuzigahu azagahu. Idan ko Allah ya ga dama shi karkatar da wannan zuciya, to sai Allah shi. Shi ne Allah ya gama bayani nan. Da haka wa nuqallibu afidatahum wa absarahum. Da haka mu ka juyar da ganin su da kuma zukatansu da gaskiya, da haka ba za su imani da ita ba, don komai na ga hannun Allah madaukakin sarki. Sai ya ce fa kana sai ya kudu ya Muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, wanda an mai juya zukata, ya Allah, ka juya zuciyata akan addininka, ba kamar irin wa'anda ba. Don gashi yanzu Allah ya juya da zuciyarsu ganin su ga Qur'ani, ga manzo Allah, komai sun gani na imani ba sun imani ba, don Allah ya juyar da su. Ba shi ko kowa ta kama kai don kana mumini yau bai sa zama da akan imanin zaka bar duniya. Yasa ya zuwa cikin hadisi cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, da an saka mana da mala'iku mu ga Allah ido da ido sanan mu imani. To Allah ce ko da mun saukar da mala'iku, wa kallamahumul mauta, kuma matattu sun kai musu magana, ga mutum matacce annabi katta sai ya musu cewa wanga shine wanda Allah ya aiko mana. Shi ma da kama qalu, wasu ka ce fa'tu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Kai manzo Allah, in gaskiya ga Allah ya aiko ka, kakan mu sun kasu, kawo mu su yanzu magani. Kakan mu na 10 sun kasu, dukan su da na ɗaya har zuwa na 10, yanzu haka mu su tashi, to lokacin da mu imani da kai. To Allah ya ce ko da mun yi haka in sun ka tashi sun kai musu magana. Na uku, wa hasharna alaihim kulla shay'in, mun ka tara dukkanin halittun duniya, dukkanin halittar duniya, mala'iku da aljanna, mutane, duwatsu, komai da komai, kubulan suna fuskantar juna, wanga na kallon wanga, yukhbiruna bi sidqika, su ba da labarin gaskiyar ka, ce wanga Allah ya aiko shi. Allah ce ma kanu liyu'minu, ai ba za su imani ba, ka ƙyale su dai, ko suna ba za su imani ba. Saboda haka Allah ya rubuta tun a Lauhul Mahfuz ba za su imani ba. Mala ce fi kulli halin, a kowane hali ba za su imani ba, lima sabaqa fi ilmin lahi, saboda abin da ya gabata na ilimin Allah, min kufrihim, na kahircin su, za su mutu akan kahirci, duk shi ƙone su. Don haka duk abin da aka za su imani ba, illa an yasha Allah, sai in Allah ya so. Sai Allah ya so imani, dukan ku yu'minu, su imani. Ina Allah bai so ba, komai an kula su imani ba. Walakin aktharuhum yashhadun, sai dai mafi yawan su suna da yadda hakan ga. Allau utu bi kulli ayatin lam yu'minu, cewa ko da an zo musu da kowace irin aya ba za su imani ba. To mafi yawan su ba su haka ne ba. Haka da suke musu dai. Wa kadhalika.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah ya ce wa kadhalika, kama hakan gana, kama ja'alna ha'ula'i a'da'aka. Allah ya ce kamar da muka saya wa'anga wayannan mushrikan, su Abu Jahal, su Abu Lahab, su Utba, su Shayba, in su muka suka kasance maƙiyan ka, ya kai manzon Allah, to ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, to kowane annabi shi ma mun sanya ma maƙiya. Kowane annabi ka hanka mun sanya maƙiya waɗanda su yi adawa da shi da abin da zo da shi. Lafazin aduwwa larabci za ka yana mana akan mufradi na, amma ya karɓar da ma'anar jami'i. Dan aka ce adu ma maƙiya. Cikin Qur'ani misalai sun gabata da yawa inda kalmar adu wanda ka nuna kan mutum guda ta fito da yawa. Don haka sai mu ce aduwan, mun sanya musu maƙiya. Maƙiya na shayatinal insi wal jinn, su ne kangararru daga cikin mutane da kuma aljanu. Kowane mun sanya kangararru cikin mutane wanda su yi adawa da irin abin da zo da shi. Don mi an ka haka yin? Ma da ya ce liyanalu bi zalika al-ajr al-azim, don wa'annan annabawa su samu lada babba saboda haka ne. Duk lokacin da sun ka wahalshe su, suka sun kai hankuri, shi ko Allah sai ya ƙara ba su lada. Don shi na ba za ka ƙara mutane haka ɗaya ba. Duk da kace kai da'awa, sai ka za su wahalshe ka. Kai ta da'awa, sai ka ce ka kulla a ce a robare. To haka na ba ka wani kasance kuma ba hankuri ga malamai. Duk lokacin da kace kai raya wani abu, ka raya wata sunna ko ta aqida, sai a ce a bata ta, to kai hankuri. Da bai yiwuwa aka ce alqalbu la ya'ishu faradan, zuciya ba zama kaɗai. Dole kullum akwai wanda ka sa mata. Da kuma duk inda malami yake, sai an kawo shayatinul jinni wal ins, shaidanu daga cikin mutane da kuma aljanu, kangararru kenan, wanda su taɓata abin da ya kaso. Har ma cika ce a kashe shi, kowa shi huta. Wace wala su ma na mai wa'azi wannan malami. Sai ka tana cewa ba kai gare ka ba, duk wani annabi, duk wani mai da'awa duniya, to Allah ya kawo mai wanga. Sai kawo makiya za su yi da'awa, za su yi adawa da wannan da'awar tashi. Wannan sai an kawo makiya. Da ka kai wa malami sai kai hankuri. Kai mai da'awa kai hankuri, ba gare ka na ba. Wala ce wani Bihim ulama idza adahum al-juhal, kuma domin malamai su yi hankuri idan jahilai suka yi adawa su, su yi hankuri suna cewa ga abin da samu annabawa. Wa ya ta'assau bil anbiya, sai su koyi da annabawa cikin hankuri cewa ga abin da ya faru. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawl. To waya shaɗin jin wal ins, sashen su shi na sanya wasawasi ga sashi, sashi shi na wahayi ga sashi na wasawasi ba don komi ba, kuma wani na zukhrufal qawl, magana wanda aka ƙawata don ya ta bata da'awa ta wani malami ko ta wani annabi. Yasa ya zo a ƙarshen lamarin da muku magana zai ba da garin Makka, wayannan mayan mayan Qurayshawa sun ka taru a Darun Nadwa ana tattaunawa shi ya za a yi a destroy manzon Allah sallallahu abinci ne gaba ki ɗaya. Wanga ya ce a kashe shi, wanga ya ce kai in kuma kashe shi ba ku iyawa da kabilu, wanga ce ga kore da gari aikin banza ko kore can suna ta cewa da a shi gari na shi ya ku bai ba. Wanga ce a kama shi a ruwan gidan yari, aikin banza, ba ku da Banu Hashim. Haka ne shi ya alaka bayani nan, yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawl, sashen su shina sanya waswasi, shina wahayi na waswasi ga sashi. Zukhrufal qawl shine magana wata aka ƙawata, malacin muhu min al-batil, magana ta ƙarya ta banna wanda aka ce aka sama farin fenti aka ƙawata ta. Wa huwa ma zayyanuhu min al-igra'i al-ma'asi, shine abin sun ƙawata na shishitawa akan sabon Allah, a ce a doge akan sabon Allah ko ta mutu ne. Ana ce gururan don yaudara, suna kana kan gururan liyatagarruhum, don su ruɗe ku akan wannan abin da kuka yi, sai a ƙawata magana ba don ku za a ce a ruɗe ku a cikin ku ta batu ne, ku ta batu ne kawai, ai ma haka ci na wanda ya tura shi waƙa ta ko ya mai hankali na ba kuma ku ta kusa rai. Allah ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Ubangijinka ya so da ba su aikata hakan ba. Wannan wahayi da suka yi na junansu a ce a sai wasu wasi a je a mitin don a taɓa da aukar da Allah su da wasu ba, ba za ku ma yaftaru, ƙyale su kuma yaftarun da ƙaryarsu na ɓanna bai ta wajen su ɗai gare mu za su dawowa. Ai utruk al-kufara, ka ƙyale kayarai wa kiryatan ko ƙaryarsu na kufuri na aikata aikin kayan wa gairihi min ma su yana lahum, ka ce abin da aka ƙawata musu, la ta tammu bihi. Allah ce Allah kada ka damu da wannan, ƙyale su dai, ci wani aikin da muka saka. Wani tasga ilai.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Ci wani wancan ma'ana ce wani tasga ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah, kuma domin zukatan waɗanda ba su yin imanin lahira shi karkata zuwa ga wancan magana wanda sun ƙawata, wanda sashen shaidanun mutane da aljanu suka sashen su wahayi, don wani ba su imanin lahira su karkata zuwa ga wannan ƙarya wanda suke ambatowa. Wani yarbahu, kuma don su yadda wannan magana, wani ya kataribu, ko su aikata ma hum muqtarifun, abin da suke aikatawa. Ai abin da aka yi wani yaktasibu ma hum muktasibuna, don su samu abin da suke aikatawa min al'amali sayyi'a, na miyagun aiki. Shi ko Allah fa yu'aqabu alaihi, sai an musu ukuba, ya musu azaba saboda shi. Don haka ne su dai su to su tawa na aikin su na banna, idan aka mu da shi ko Allah zai musu ukuba sanadiyar wannan aiki wanda sun ka aikata. Wala ma talabu min nabi an yaj'ala bainahu wa bainahum hakaman, yana sun ka nemi annabi ya sanya wani mai hukunci tsakaninsu da shi, na su wasu iman da Qur'ani. Sai Allah suka doga aya a fagayar Allah.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Allah ce afa gairar lahi abtagi hakaman. Allah ce kullum na kuma ka ce musu yanzu wani Allah zan nema mai hukunci kadiyan baini wa bainakum, kan ce mai hukunci tsakana da ku. Ai haka bai yiwa, ai don ga inkari da aka ci a san haka bai yiwa in ƙyale Allah Da wani alƙali mai hukunci tsakanina da ku akan abin zo da shi. Wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitab. Kuma shi Allah madaukakin sarki alhali shine ya saka muku da littafi na shine Qur'ani da kake mufassalan, shi na abin rarrabewa, fihi al-haqqu min al-batil. Qur'ani ya rarrabe tsakanin abin da a gaskiya da abin da a ɓanna. Duk ga yanzu Qur'ani an tura shi, sannan Qur'ani aje, sannan ya ga abin mai hukunci wanda ba Qur'ani ba, a san haka bai yiwa. Wa huwa dalilun ala sidqi, ko shi Qur'ani shi an dalilin hujja akan gaskiya ta, cewa in ka daga cewa Qur'ani ne Allah sauka mini shi, kowa ya je ya karanta, in ka daga kuma a kawo iri, amma ta haka ya son ga imani ba. Walladina atainahumul kitab, Allah ya ce waɗanda mun ka baiwa littafi, min ulama al-yahudi wan nasara, daga cikin malamai Yahudawa da Nasara, wanda Allah ba ilimi na Attaura cikin Yahudawa, da wanda Allah ba ilimi na Injila cikin Nasara, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq. Sun san Qur'ani abin sauka da gaskiya da bar Ubangijinka. Duk mai ilimi don ya karanta cikin littafansu, abin da da shi ya karanta cikin littafansu. Da haka duk mai ilimin cikin ku ya san cewa lallai Qur'ani tabbas da bar Ubangiji aka saukar da shi. Don me? Li muwafaqatihi ma fi kutubihi, saboda dacewa abin da a cikin littafansu. Da haka mai ilimi ya sani, yasa aka so ai karatu. Wata rana akwai malami da kan sa wata private school, sai yana ba da labarin Annabi Musa. Da cikin akwai wata Kiristan, sai da aka kai ta hoke shi abin kuma rubutun Qur'ani akwai da cikin Bible ma akwai wata wanda a baya tarihin Annabi Musa sanar da komai ce da rubutun Qur'ani shi ma akwai shi. Da haka duk mai ilimi na Attaura ko Injila ya san cewa lalle Qur'ani abin saukar suwa na daban Ubangiji, kuna ta halai ba ku sani ba, za ka rasu dai. Za ka fala takunanna minal mumtarin, ya kai manzon Allah, kada ka ci masu shakka akan cewa ba su wallahi sun sani, kada su dai. Nan ana cewa to wagga magana ba da manzon Allah, da mu ake, da manzon Allah kan bai shakka akan wasu abubuwa, sai dai da jijiji ake, amma direct ana ne nuna akan wannan gari ne cewa kada muka ci masu shakka akan sun san hakan, wallahi sun sani. Ko yanzu da ƙyale yana su masu ilimi sai da Allah ya saba kawara, amma sun sani. Kuma ci a manzon Allah ake, Allah ta ce kada ka ci masu shakka akan rashin sanin su ba, wallahi sun sani, ƙyale su dai. Allah shi mun jagora. Wa tammat kalimatu rabbika.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika sidqan da gaskiya, shi ko wa adlan da kuma adalci. Mala ya ce ai jami'u ma takallama bihi fi kutubihi, dukkanin abin da Allah ya magana shi cikin littafai ne, shi ya ce wa kalimatu rabbik. Za ka a wanga bayani na malam shi Abdullahi, Qur'ani ta shigo ciki, Injila ta shigo ciki, Attaura ta shigo ciki, duk wani abu wanda Allah ya cikin littafi yana cikin kalimatu rabbika. To yanzu sun cika sidqan da gaskiya fi akhbarin qurunil ula, a cikin ba da labaran yan al'umma sun ƙwace na farko, wa ma huwa qa'imun, da abin da zai faruwa ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama, wal wa'di, da alƙawari na rahama wanda Allah ta da, wal wa'id, da kuma azaba. To duk waɗanda sun cika da gaskiya wa adalan da kuma adalci fil ahkam, a wurin hukunce hukunci. Da kuma Ubangiji guda biyu da su kawo Ubangiji gaskiya da kuma adalci. Da hukunce hukunce da Qur'ani zo da su sun cika da yin adalci. Malat al-awamiri, umarni umarni aka wasuwa, wan nawahi, da kuma hanin da aka yi, wa takhayyarat, da kuma zaɓe zaɓen da aka wasuwa. To duk waɗanda sun cika da adalci. Allah ce la mubaddila li kalimati, babu mai iya canza kalmomin Allah bit tahrif, ta hanyar juyawa, aw bi itiyani ma huwa asdaqu, ko shi kawo abin da yi su gaskiya, wa adalu, ko abin su ya zama adalci. Da kun gwangwa bayan constitution wani banza ce. Biye da constitution ya taho bai iya kawo dokokin sun kai Qur'ani adalci. Biye da constitution ya taho bai iya kawo haka. Da haka duk hukuncin na cikin Qur'ani to adalci na an kai. To kuma haka kuma Ubangiji suke. Yasa aka ce wanda ya kashe a kashe shi. Kai mutum ka ta a yanzu ana sara mutum biyu a ko inda constitution in Turawa, amma addini su aka yi a takaita kashe kashe. Duk wanda ya san iya kashe ana kashe, wallahi bai kashe ba. Ko ba haka na ba? Duk kasan da gangan kashe wanga ana kashe ni. To na ba da kashe ni ko inda akwai haka da ka bani.
Don haka sai a takaita kashe-kashe. Ko suka ce to ai sai da kai gida ya karawa te don ka asarar rayuwa biyu. Don rashin adalci kenan. Haka an ka tura ban gado, Qur'ani ya ce mace a bata guda, miji biyu, sun ka ce an zalunce su. Hankalin da aka rasu, amma shi Qur'ani bai zalunci kowa ba. Shi aka da watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, sun cika gaskiya da kuma adalci a wurin hukunce hukunci. Don haka da Allah ya ce a ba mace guda miji biyu, ya Allah ya biyu ga satu ta ce naka. Kai da an ka ba biyu, nata na can aje, to ta ce naka yanka. Don kai za kai an ka rasu an ka ba kuma ɗiya kanne kai, kai za ka ɗauka nauyin su. In ta aure, nata na can gehe, kai za ka gadaje, kai za ka san kaza kaza, duk nauyi na gare su. Ba Allah ya ce a baka yau a bata wura, ko da hukunci za ka biya na Qur'ani, ka kasa masu cika da niyyar adalci. Kuma duk wanda ba shi ba, babu ko adalci gare shi, balle aka manta ƙunshi da Qur'ani, san wannan bai dace ba. Don haka la mubaddila li kalimatihi, babu mai iya canza kalmomin Allah madaukakin sarki. Ko dai ya juya su, shi aka tafsiri na farko, babu mai iyawa. Yasa da cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da Qur'ani kuma mu ne an masu kiyaye shi. Da haka tun tarihin Qur'ani, tun shekarun da fara sauka har yanzu ga Qur'ani bai canza ba. Babu littafin da ta wanga abu. Attaura sun cire sun ƙara. Injila ga tana magani ba ita watan ta Annabi Isa ba. An yi ƙara cikin ta, amma Qur'ani ba. Yanzu ga zuwa ta aya, ana ta a ta gyara ne, ba haka take ba. So ana hace Qur'ani. Ayi kuwa da Qur'ani taimako daga wurin Ubangiji. Babu littafin da aka duniya kamar Qur'ani. To ya ga mazaje mallan, ka duba durwa da Qur'ani waya 20, a samu mutum guda mahaluki baki ɗan Najeriya ya karanta su. Kuma ga ranga mu fuskar ashe bai kalli Qur'ani ba, kuma bai kure. Sai taimakon Ubangiji. To Allah ya ce mu muka ɗauki nauyin kiyaye Qur'ani. Muka saukar da shi, mu ma da nauyin kiyaye shi. Shi Allah la mubaddila li kalimatihi. Babu mai iya canza kalmomin Allah. Shi ko tafsiri na biyu, ma'ana babu mai canza kalmomin Allah, babu mai iya kawo abin zai yi kalmomin Allah. Da haka duk wanda ba za ka ko hukunci ba zai kai irin da kalmomin Allah madaukakin sarki. Allah ce huwa sami'u, shi Allah shi ne an mai ji ne ma yuqalu abin da ake faɗi. Kuma al'alim, Allah shi a masani bima yuqal ga abin da ake aikatawa. Da haka duk abin da aka faɗi Allah mai ji na. Wanda abin da aka aikata Allah na gani, sai dai ya ƙyale. Ya Allah, yadda ka gani Amerika na wa da ƙasar musulmai, ya Allah, gwada mana ƙarshen daula ta Amerika. Ba abin da ka bayar, Allah kana gani. Allah ka shige mu da tsakanin mu da su ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ta wanda akthara man fil ard.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce wa in tudi akthara man fil ardi, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da misali ga baki ɗaya, in za ka yi da'a ga mafi yawa waɗanda a cikin duniya, za ka masu da'a ga ra'ayinsu. Mala ya ce al-kuffari, kamar kahirai, wal juhal, da marasa ilimi, wa atba'il hawa, da masu biyar son rai. In ka masu da'a ka dawo ka bi su, ko zan mushrikai, ko zan yan bid'a, ko zan yan duniya. Allah ya ce yudilluka an sabilillahi, za su batar da kai daga tafarkin Allah, za su ba tafarkin Allah. Da aka ce wai duk inda yawa shike su a da gaskiya ba daidai na musulunci ba haka shike ba. Ba a gano gaskiya da yawa. Don kun ji nan cewa da za ka yi da'a ga mafi yawan na cikin duniya, za su raba ka da tafarkin Allah maɗaukakin sarki. Yin rubutu kenan, ashe mafi yawan wanda cikin duniya ba su haka kan daidai. Na za ka kasa duniya yanzu ga kayan sun linka musulmai yawa fiye da misali ba. To ko cikin musulmai aka manta akwai mushrika, akwai yan bid'a. Ina fatan fahimta. Don haka wanda aka cewa wayan tangiya sun yi yawa, don haka su akan daidai, ko ga aka ƙarta shi. Yasa za a ce ta masalar jahiliya na shi Muhammad al-Wahhab, sai aka ce ake jahiliya ruwa da yawa, ka ce mu ku yawa, ba a ga gaskiya da yawa. Don da ana ga gaskiya da yawa, da ku annaba sun kuwa yawan mabiya, amma ka Allah ya tsara. An samu annabin da ya da'awa, ya da'awa, ya da'awa, har ya ƙare, ba mutum guda da imani da shi. To sai a ce ba kan daidai shike ba. Annabi Nuhu alaihi salam sai da shekara 950 shina da'awa, amma Allah bai ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. In ka sun ka imani da shi, sauran ba su imani da shi ba. Shi ne in ka ce wai za ka bi ƙungiya mai yawa, to la za ka halaka. Za kuma aka ce mun ƙungiya mata ta ku yawa, Ahlus sunna ɗan mu yawa Najeriya, aikin banza na.
Inda da yawa to ba ga gaskiya da yawa, ana ga gaskiya da hujja, ba da taron yawa masu aikata gaskiya ba. Ba kuwa shi kiyaye kai ne ko wani sa ka sa ka cikin ɗan kali ba cikin masu yawa ba. Ina ƙara lafi kalilan ma tu'minun, kada suka imani, sauran ba su imani. Kai aka gaba da hadisi shi da to shi mafi ƙaryar labari fi anna aba'ahum alal haqqi, cewa ai uwaye suna kan gaskiya, don haka mu za mu riƙe abin da muke fiya inna wajadna alaihi aba'ana, za mu riƙe abin da muka ba kai ne don su da yawa su akan gaskiya. Kai ku daga to yanzu ga dan yaro ba za mu bi ka ba. To Allah ya ce in yattabi'una illa dhann, ba su bin komai sai zato. Wani zato na wai uwayensu suna akan gaskiya, don haka za su riƙe addinin uwayensu. Kwanakin bayan waɗi babu abin da ya hana ma Abu Ɗalib musulunta. Na farko shi haka dai Allah kaddarta. Na biyu magana Abu Jahal, aka ce atarghabu an millati, yanzu aka yi kyamat addinin Abdul Muttalib, baban Abdul Muttalib, ka to gaba addinin yaro aka ce masa atarghabu an dini Abdul Muttalib, yanzu aka yi kyamat addinin kakanka baban Abdul Muttalib, ka bi addinin Muhammad. Sai bai yi imani ba. Tsammanin ta kakar suna kan gaskiya, shi aka taɓa zato a wani ne to shi suka bi. Allah ya ce wa in hum illa yakhrusun, ba komai suka bi in ba ƙarya ba. Ƙarya ta wannan zato in ba daidai na ba. Malai ka zibuna bi zalika dhann, suna ƙarya cikin wannan zato. Inna rabbaka huwa a'lamu.
إن ربك هو أعلم بمن يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabili, lalle haƙiƙa ubangijinka ya yi kowa sanin wanda ya ɓace daga tafarki addini da ke na an kawo mana a'dal abin a'lam ya mutu alam wanda ya kowa ilimi, ismu tafdil kenan. To gina Allah ba a fasa shi a'lam sai kuwa shi kura alimu. Allah ya yi kowa sanin, kuka ce alim, Allah ya kowa sanin wanda ya kauce ma hanya ce. Kada ta ce Allahu akbar, a ce Allah ya kowa sani. Jama'a so ce Allah God is the greatest, larabci bai da wannan. Yana wani Allah ba mai girma, a sai ka ce Allahu akbar, Allah shi adda girma. Wace wajen la asma'ul husna, haka ce Allah shi suna yi mafi kyawu, sai ka ce Allah shi suna yi masu kyawu. Dama larabci so da abu ga yadda yake, amma ba a fassara shi hakan ba. Yasa dole ka suka ta gaban malamai, amma bayanin ga yadda yake. Inda ka bi larabci, ka ilimin larabci, sai a kauce ma hanya. Yau shi haka shi da inda ana magana Allah to babu wani mai girma. Da in ka ce Allahu akbar, kamin Allah shi adda girma, mu kan ba mu da girma. Allah haka shi ma rawar ga inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabili, lalle ubangijinka ya yi shi adda sanin wanda ya kauce ma hanya ce. Huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi Allah ya shi adda sanin waɗanda sun ka shiryu. Ba ka koya jazi kullan, Allah ya saka kama kowa. Da haka wanda kauce mata barki na addini, Allah zai saka kama da wannan aiki. Wanda ko tsaya tafarki na addini, to Allah shi ma zai saka kama da wannan aiki. Amma shi Allah ya san kowa, wanda akan daidai Allah ya sani, wanda a shiryayye Allah ya sani. Yawan wani sanin Allah zai saka ka da shi. Allah ya samu muna akan daidai. Fakulu mimma dhukira smullahi alaihi.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
To kila sai mu tsaya ga sauran mun shiga wani sabon shafi na wagga sura. Yana sai mu tsaya ga Allah karama mu sun tashi bakin fakulu mimma dhukira smullahi alaihi. Abin ko da Allah ya ba mu da Allah ana kusa Allah shi ya cikin zukatan mu. Sai akwai tambaya kwara guda wadda wani ya rubuto. Tambayar ta nan, wai mi at abin ga matsayin musulunci ga saukar sadakar uku? Haka ya tambaya, ya matsayin sadakar uku a musulunci? Idan sadakar uku ne kenan zaman kwana kuɗa kan abin kenan ko mamaci idan mutum ya rasu za a zauna a yi kwana uku ana karɓar gaisuwa, sai da la'asar addu'a addu'a ba ce. Sha tambaya shi a musulunci mi a matsayin wannan addinin musulunci. Da gaskiya wannan addinin musulunci baya da asali. Idan mutum ya rasu a zauna a kwana uku, a buga runwa, a kawo kujeru a aje, a kawo kula abinci a aje da kuma abubuwa sun kasa waƙa, a zauna ana ta hira siyasa da duniya, sai bayan kwana uku sannan a to a kira malamai su addu'a wace. Wannan ba musulunci baya da asali.
Shi Imam Albani ma cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo cikin bid'o'i na jana'iza a zauna a kwana 3, ya ce bid'a ta baya da asali ga addinin musulunci. Yasa aka samu a littafin Ahkamul Jana'iz na Mawardi ya kawo wani malamai guda huɗu akan wannan matsala. A gaskiya cikin wanda ta hirin jayin shi na ta mazhabin Imam Ahmad, cewa yana dai halatta waɗanda an kawa rasuwa su zauna don ta'aziyya, a musu ta'aziyya, musu ban hankuri, shi ana musu ta'aziyya ai a ba su hankuri ga rashin da sun kai. To ƴan uwan mace sun ka samu dama su zauna, ya ce sai an je an yi ka to ina wani ba gane ba, ina ofis ka ta ofis ka askan mai a ce askan mai, amma suna da wuri guda kowa ya tushe musu ta'aziyya shi wuce. Sun ka ce to wanga ya halatta, amma wanda ba su ba bai halatta ba. Kuma abin da dalili hadisi guda biyu an ka samu, ko hadisi kwara guda sai da kusa ƙara ciki ne. Hadisi Abdullahi bin Ja'far, a shekara ta 8 ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wani yaƙi zuwa garin Mu'ta don a ta yaƙi Rumawa. Sai ya sanya Zaid bin Haritha shi a komanda. Ya ce an kashe shi Ja'far bin Abi Talib shi an shi komandanci. Ya ce an kashe shi, sai kuma Abdullahi bin Rawaha shi ansa. Kuma aka sun ka te can a garin da na Mu'ta su 3,000, su ko wayancan wayan Rumawa suna 100,000 a gabza yaƙi. Za ka duk an kuma ba asali an kashe su. An kashe Zaid bin Haritha, an kashe Abdullahi Ja'far bin Abi Talib, kuma an kashe Abdullahi bin Rawaha. Khalid bin Walid shi ya anshi tuta, ko shi dubara ya an ka dawo don wanda yaki ba yi. Ibn Amma shahid suna can Rum da aka kashe Ja'far bin Abi Talib. Allah daga sama ya aiko manzo Allah cewa an kashe Ja'far dan uwanka. Da ka sai kira iyalai ne, ya ce ya ba su hankuri, su yi hankuri da rashin son kai. Sai ya dawo ya ce isna'u li ali Ja'far ta'aman qad atahum ma yashghaluhum. Ya ce ku shirya abinci ku aika gidan ga iyalan Ja'far. Na ce iyalan Ja'far ba garin Madina ba, iyalan Ja'far. Ya ce don mi abin da zai hana musu dafa abinci ya zo musu, suna cikin jimami na rasuwar mai gida, ina mutum dafa abinci. Da zai ce ku shirya abinci a kai musu. Kun ganin cewa an kai abin da mustahabi, abin da aka so a dafa abinci a kawo musu, ba su dafa su kai ba, don ba su dafa abinci wannan lokaci. To yanzu ku ba ka aka asar gaisuwa ba, za ka wani abu da asali addinin musulunci. Sai hadisi na biyu, hadisin ɗani Abdullahi bin Ja'far, ya ce lokacin da rasuwar babansu, sanar rasuwar babansu, to manzo Allah sallallahu sai ya kira su, sai su har kwana 3. Da baya sai ce to yanzu kan la tabku ala akhi ba'da yau, daga yau har kusa yin kuka akan dan uwana. Ina waɗannan sai gaba ki ɗaya, ai kun ga da shi manzo Allah da su ƴan uwa na ce su a wuri guda, ƴan uwa shi wanda an ba su ɗaya ne na. Don haka da ala'ayi halin da gaskiya wanda da muka yi na mamaci baya da asali addinin musulunci. Kuma da Albani ya ce bid'a ta wanda a ƙirƙiro babu ta a zamanin matsalar sahabbai. Don sama hadisi na Jarir bin Abdullahi Bajali yake cewa kunna na'uddu, mun ga ce muna lisawa ijtima'an nas ila ahli mayyit, taro mutane zuwa ga ƴan uwan mamaci da kuma taho abincinsu a matsayin minan niyaha, daga cikin kukan mutuwa, wanda kukan mutuwa manzo Allah ya hani gare shi. Da gaskiya bana mai kyau ba, kuma wani kowa shi wasiya ka a mai wannan abu. Don nan gaba an san su aka yi hira ta aka da ka rasu, ka rasu, irin sai ka rasu zuwa azhar a manta da kai. Yanzu ana rawa labarin Iraki, Amerika, Iran da kuma Syria, Isra'ila da Amerika. A ranar da ana APC da ADC. Yanzu kai amma manta da kai. Bayan ya kyau kwashe kai ne kiyamul laili, kina sai ka kai ma wannan abu. Abin da ta'aziya shi na ba hankuri. To ina mutum Allah shi gafarta, Allah shi ka ta hakka. An wani su an ja sallah an kare an dawo, Allah shi gafarta mai, Allah shi bara ma haɗa ka ta hakka. Amma sai ka zauna ba kana jira a kawo abinci ka sannan ka tahiya. Kuma da ka sake dawowa ka ci na dare, wani da sahi ka sako za ka kunu ka sha har kwana 3. Kun ga bai daidai ba. Balle a ce ma an taɓa duke shi mamaci, shi wannan babu shi gaba ki ɗaya. Zarar mutum ya rasu duke shi ta ga zan gado ba a taɓa ta. Za ka mu dawo ba abin da a daidai. Yanzu ma karanta. Wa yabda fa fil ardi yudilluka an sabilillah. Ko a dukkanin ku ana yi dan jihar Kebbi gaba ɗai da an suna jira ana an san mutuwa, an san kai gaisuwa, bai sa ya zama shari'a ta Allah wadda sarki. Kuma ba a gano gaskiya da yawa masu yin ta. Ba ka Allah shi na jagora, ka je mai tambaya cewa abin nan bai da asali kuma bari mai shi yake.
Amma a dawo abinci a kawo gidan da an kai don su ci, wannan shi a sunna, kuma shi an kaso. Makwabta, abokan da su kawo abinci a kawo musu ya daidai, ko a kawo ɗanye don a dawo a kame a raba gado, duk ya daidai. Amma su dawo abinci su ba su, to wannan ba daidai na ba. Allah ya samu dace, Allah shi ne jagora.